Malamai sun ce babu addu'ar alƙunutu fiye da wacce manzon Allah ya karantar da jikansa Alhassan. Shi kansa annabi ya yi alƙunutu. Za ka ga hadisan a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, gaba ɗaya alƙunutun manzon Allah kalmomin kana iya ƙirga su, ba su da yawa. Idan aka ce alƙunutun da annabi ya koya ma jikansa Alhassan bin Ali, wanda yake cewa allamani Rasulullahi kalimatin, manzon Allah ya koya min kalmomi a hunna fi qunutil witri, in ringa yin waɗannan kalmomin idan zan yi alƙunutu. Allahumma hdini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yazillu man walaita. Zuwa ƙarshe yake cewa tabarakta wa ta'alaita, wanda hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 429. Wannan shine lafazi mafi inganci. Idan ka dubi wannan addu'a zaka ga bata da tsayi, amma duk abin da zaka roƙa wallahi yana ciki. Duk wani inda ka kewaya abin da kake roƙon annabi ya dunkule ya tattara ta inda kai baka wahalan ba, ma mu ba su wahala ba, kuma an cimma buƙata. Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Wa afini fi man afaita, Allah ka bani lafiya cikin waɗanda ka ba ma lafiya. Dama idan aka ce kana da rai, babban abin da kake buƙata shine zaman lafiya. Tawallani fi man tawallaita, Allah ka jibinci al'amarina, ka sa ni cikin waɗanda ka jibinci al'amarinsu. Barik li fi ma adaita, abin da ka bani kuma Allah ka masa albarka. Ini sharra ma qadaita, Allah ka tsare ni daga sharrin duk abin da kai ka hukunta. Kaga ka dunkula gaba ɗaya. Sharrin ko kaddaran Allah ai babu wanda ya san yawanta. Ba sai ka zauna kana ƙirga barayi, a'a mugaye, mayu, a'a wannan. Ka tsare ni daga sharrin abin da ka hukunta. Fa innaka taqdi, don kai ke hukunci, wala yuqda alayka, ba a hukunci gare ka. Kuma a ƙarshe ka tabbatar la yazillu man walai.